Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan samun daraktan yaƙin zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Doyin Okupe da laifin almundanar kuɗi har naira miliyan 200. A yanzu haka jam'iyyar ta naɗa sabon kwamandan da zai jagoranci yaƙin zabenta a 2023. Ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC Air Marshal Sadiq Baba mai ritaya ya ce ɗimuwa da firgicin faɗuwa zaɓe su ne suka haɗe wa Kauran Bauchi Sanata Bala Muhammad har yake zargin ana yunƙurin yi masa maguɗin zaɓe a 2023. Ƙungiyar PDP kundin kaza ta ce ba ta da wani zaɓen ɗan takara a kujerar gwamnan jihar Kano sama da Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, ta la'akari da kasancewarsa matashin da ke burin ɗora jihar bisa turbar gaskiya da riƙon amanar al'umma. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Jam'iyyar Labour ta tabbatar da naɗin Mr. Akin Osuntokun a matsayin sabon daraktan yaƙin zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa a 2023, wato Peter Obi. Naɗin da ya biyo bayan yadda wata babbar kotun tarayya ta samu tsohon daraktan yaƙin zaɓen da laifin karɓar kuɗi har naira miliyan 200 daga hannun Sambo Dasuki da ya taɓa kasancewa mai baiwa tsohon shugaban ƙasa Jonathan shawara akan harkokin tsaro. Wanda a sakamakon haka Doyin ɗin ya yi murabus daga kan kujerar shugabancin kwamitin yaƙin neman zaɓen domin fuskantar hukuncin da kotun ta zartar masa. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da gwamnan jihar Bauchi kuma ɗan takara a karo na biyu cikin jam'iyyar PDP Sanata Bala Muhammad ke zargin ana shirya makarkashiyar kifar da bukatarsa ta zarcewa bisa kujerar gwamna a 2023. Ƙauren Bauchin na wannan zargi ne yayin wata ganawa da ƙungiyar Kiristoci a bikin Kirsimeti da ya gudana a Lahadin da ta gabata a fadar gwamnatin jihar, wanda ke cewa yana sane da masu yunkurin haɗa kai da ƙarfin gwamnatin tarayya domin murɗa sakamakon zaɓen da zai ba shi damar yin ta maimaita a kujerar da yake nema ranar 11 ga watan Maris ɗin sabuwar shekara mai kamawa. Sai dai kuma duk wani yunkuri na yin magudi a zaɓen, a cewar gwamna Bala Muhammad, hakan 'yan adawa ba za ta kai ga cimma ruwa ba. Kasancewar yana da yakinin yadda jagoran gwamnatin ƙasa Muhammadu Buhari ya shirya ba da dukkanin wata gudunmawa ta gudanar da ingantaccen zaɓen. Amma a nasa ɓangaren, ɗan takarar gwamnan jihar Bauchin a jam'iyyar APC Air Marshal Sadiq Baba Abubakar mai ritaya na ganin batun da gwamnan ke yi ba komai ba ne face ɗima da firgicin faɗuwa zaɓe, musamman ma da al'ummar Bauchin suka dawo daga rakiyar gwamnatin jam'iyyar PDP biyo bayan halin kuncin rayuwa da suke fama. Kamar dai yadda mai magana da yawun ɗan takarar, wato kamar Sabon Muhammad, ke tabbatarwa.
Shi mai girma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Abdulkadir Ɗauren Bauchi ya riga ya shiga ɗimiwa ne sabila da mutanen jihar Bauchi suna sauraron maganan da shi ɗan takarar gwamna kuma Air Marshal Sadiq Baba Abubakar zai wanzar da adalci akan muhimman bukatu na jihar Bauchi, wanda shi ne Marshal yake magana jama'ar jihar Bauchi sun karɓa, misali inganta ilimi da kuma cika manyan alƙawura na ma'aikatan jihar Bauchi kaman kuɗin hutu, kaman kuɗin barin aiki wato pension, da kuma inganta yanayin aiki, da kuma maganan da Marshal yake yi cewa in ya zama gwamnan jihar Bauchi ƙarƙashin jam'iyyar APC, tabbas abubuwan da aka yi waɗanda ba daidai ba, musamman kamar sai da su Zaranda Hotel, gidan taki da kuma Wikki Hotel daga Lambi Cattle Ranch da kuma sauran abubuwa da aka yi, idan aka karya ka'ida sai an sake dawa baya, domin waɗannan muhimman abubuwa ne na jihar Bauchi. Kuma Marshal yana magana zai inganta ɓangaren noma da kuma kiwon lafiya, wanda wannan gwamna Bala Abdulkadir ya gagara cika wayannan alƙawura. To shi yasa yake so ya shigo ya fake da guzuma ya harbi karsana. Wannan shine makasudin abin da yasa shi Bala Muhammad yake so ya shigo da maganan Buhari. Mu kuma a gurin mu yan APC, musamman yan jihar Bauchi, sun san aƙidan Buhari, sun san amanan Buhari, kuma sun san alƙawarin da Buhari ya ɗauka. Don haka babu ruwan Buhari a cikin maganan mu, illa dai mu mun sauyan Buhari ne a APC. Kuma inda yana son Buhari ba a PDP zai zauna ba, da APC kamata ya dawo.
Comrade Sabo Muhammad kenan, mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a jam'iyyar APC Air Marshal Sadiq Baba Abubakar mai ritaya.
Sai dai da alama wannan rudani ya zama tamkar ruwan dare ga duniya da matashi Abdulaziz Mai Juli Sheka ke ganin ai siyasar ma baki ɗaya na cikin wani yanayi na jula-jula da ya zame musu tilas yin karatun ta nutsu wajen ƙauracewa sake zaɓen APC daga sama har ƙasa, hadani da halin kunci da jam'iyyar ta jefa al'umma.
Bakin talaucin da aka jefa mutane da yunwa da fatara, yanzu sak ɗin nan mai ta jawo mana. Shi sa muke kira da mutane, lallai kan mu kuskura mi sak bana. Wallahi mu nemi duk inda mutumin kirki yake, ko a wace jam'iyya yake, mu zaɓe shi. Sannan ka ɗauko jihar Kano, ba ma Tinubu ba za mu ba. Ka ɗauko mutum ɗaya a jihar Kano wanda zai zaɓi APC saboda Baffa. Ɗan Daidaita Sahu ba zai zaɓi APC saboda Baffa ba. Ɗan fansho, ɗan garatuti, ɗan kasuwa, waye zai zaɓi APC saboda Baffa?
Amma fa jam'iyyar APC ta yi wa al'umma aiki, musamman dangane da harkokin tsaro. Yanzu kaga ba a turin mashin, an rage saka bama-bamai da sauransu.
Ai babu inda talakan Najeriya zai zaɓi APC, domin babu wadda ta wujijjiga talakan Najeriya irin APC, kuma harkar tsaro bata taɓa taɓarɓarewa a Najeriya irin lokacin APC ba. Yanzu ka ɗauko Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, ina suke da kwanciyar hankali? Sannan ka ɗauko local government ɗin nan tamu ta Kumbotso, wannan ɗan majalisar tarayya ya kamata mu canja shi, domin ba mulkin soja ake ba a local government ɗin nan. Ya kamata mu kawo matasa waɗanda za su taimaki mutane. Akwai 'yan takarkarin da suka taimaki al'umma, suka nema musu aikin yi, amma mutumin nan an zo ana ma bula, wallahi a wanki gara za a ma sheka unguwar gabas. Mu ne a sabon akwatin, babu wanda za a tarar sai mu. Duk waɗanda suke binka suke karɓar kayan aikin ka, wankanka suke, domin majoritin su a Tarauni suke zaɓe. Sannan wannan ɗan majalisar jihar namu na Kumbotso shi ma sai mun canja shi, domin babu motion, babu aiki, ba abin da yake sai ɗumama kujera.
Ba wai ga matashi Abdulaziz Mai Juli Sheka kaɗai ba, shi ma Abdullahi Iya Wafa daga ƙungiyar nan ta PDP kundin kaza ya zo da batun shirinsu na cakuɗa 'yan takara a kowace jam'iyya. Har ma dai da abatuna kujerar gwamnan jihar Kano, ya ce Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da ke yi wa jam'iyyar ADP takara shi ya fi kowa cancanta, hadani da yadda ya shirya tallafin rayuwar matasa.
Tafiyar Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, yaro matashi, 2023 ƙarfe 1 na rana, mai girma Khadimul Islam, ba fa za ka ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mulki ba, kuma ba za ka ba Abba Gida Gida ba, kuma ba za ka ba Salu Tanko ya kasai ba. Mun yi mu istihara, mun yi mafarki da yadda Allah da Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, matashi na matasa, gaba ɗaya al'ummar jihar Kano, birni da ƙauye, mazaɓa 484. Kwanan nan naje ɗaurin aure ƙauyuka, kan ga irin yadda ake son Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sakamakon yana cewa zai bada kuɗaɗen local government.
Akwai waɗanda suke ganin fa kamar shi Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba shi da gogewar da zai iya jan ragamar gari kamar Kano.
Ba shi da gogewa, aka ba shi shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na majalisar ƙasar nan gaba ɗaya, jiha 36. Ka duba yadda muka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba ma a jihar Kano ba, amma sassan arewacin ƙasar nan gaba ɗaya, sakamakon wannan kwamiti da Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yake riƙe da shi tun da ake ɗan majalisar tarayya ƙaramar hukumar Birni. Ba a taɓa ɗan majalisa irin Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba. Kowa ne ya tsaye da shi takara ba, Allah ne ya fito da shi, saboda tun 2002 ya mafarkin zai zama ɗan majalisar tarayya, sai a 2019 Allah ya tabbatar mai. Kuma kakka manta, Malam Ibrahim Shekarau ya fito gwamnati 2003, ba shi da kowa, ta ake meke da shi sai Allah. Abba Gida Gida, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya tsaye da shi. Nasir Gawuna, mai girma Khadimul Islam, gwamnatin Likimoniya ce ta tsaye da shi.
Abdullahi Iya Wafa kenan daga ƙungiyar PDP kundin kaza a jihar Kano. Jihar Kano da ke amsa a cibiyar kasuwanci da matashi Abubakar Abdullahi Kana Baro ke ganin kyakkyawan tsari da Atiku Abubakar yawa fannin kasuwanci ya zame musu wajibi su tanadi bashi kuri'a domin ya tabbata shugaban ƙasa a 2023.
Wannan tafiya ta Malam Atiku Abubakar ita ce tafiya arewacin Najeriya, ita ce tafiyar kabila Hausa Fulani, ita ce tafiyar ɗan uwa musulmi. Ba don komai ba, saboda idan ka ga irin maganganun da Atiku Abubakar a Katsina, ko Atiku Abubakar bai zo Kano ya yi kamfen ba, ya gama yi wa Kano kamfen. Duba da cewar al'amuran toshe bodan nan da aka yi, duk abin da ya janyo mana talauci a ƙasar nan, musamman nan yankin arewacin Najeriya da nan cibiyar kasuwanci jihar Kano, ba komai ne janyo wannan ba illa toshe boda da mai girma Janar Muhammadu Buhari. Buhari bai san kasuwa ba, baya kishin kasuwa, bai san yadda za a taimaki 'yan kasuwa ba. Atiku Abubakar shi ya san kasuwa, shi ya san yadda za a taimaki 'yan kasuwa. Saboda haka mu ko bai zo Kano kamfen ba, duba da irin maganganun da ya faɗa a Katsina da alƙawarin da ya ɗauka na cewar da an rantsar da shi zai sa a buɗe mana bodojinmu na land boda, wannan abin ya gama biyan mu.
Amma baka ganin shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari masanin tsaro ne, ya yaka ne domin daƙile hare-haren 'yan ta'adda da ake fama da
Aka yi haka an daina hare-haren 'yan ta'addan. Yau idan na gayyace ka ɗaurin aure na Katsina, ba za ka iya zuwa ba.
Ana zargin
In na gayyace ka ɗaurin aure na Sokoto, ba za ka iya zuwa ba. Kuma manya-manyan kamfanonin da suke murza kaya a duniya ba su da gurin ma da za su zo Najeriya su kafa. Kuma duk kamfanin da ika kaya a duniya, burinsa iga cewa kayan sa ya karɓa a Najeriya, saboda yawan mutane da muke da shi. Wannan nake kawo Kuɗaɗen ƙasashen waje suke yawo a cikin kasuwanninmu, suke shiga bankunanmu. Manya-manyan mutane suna da wannan facility ɗin, amma an zo an daƙile wannan manyan kuɗaɗe na ƙasashen waje ba sa shigowa Najeriya. Yanzu ko in Allah ya yarda kuɗaɗe za su wadata a hannun al'umma.
Matashi Abubakar Abdullahi Kanabari kenan, ɗan kasuwa da ke taɓa harkokin siyasa a jihar Kano. Sai dai kuma tuni aka ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu Gawuna Garo a jihar Kano. Kamar yadda jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Tarauni ta shirya baje kolin 'yan takarar, musamman ma na yankin Kano ta tsakiya. A yayin taron nema aka je Honorable Hafiz Ibrahim Kawu da ke wakiltar yankin a majalisar tarayya na yin kira ga masu tunanin cewa APC ba za ta ci zaɓe ba akan su sauya tunani, musamman ma yadda suke ganin tana karɓuwa a lungu da saƙo na ƙasar nan.
Ina so in kira a gare mu, duk wanda ya ce jam'iyyar APC ba ta da ƙarfi a Najeriya, to bacci yake yi. Duk wanda ya ce jam'iyyar APC ba ta da ƙarfi a ƙaramar hukumar Tarauni, bacci yake yi. Duba ayyuka daga sama har ƙasa, ku duba ayyuka daga ƙasa har sama, daga kan matakin ƙaramar hukuma zuwa gwamnatin tarayya, za ku ga irin ayyuka na alheri da wannan jam'iyya tamu mai albarka ta gudanar. Ba ma tsoro kuma ba ma fargaba, ko gobe ka ajiye akwatin zaɓe, da yadda Allah za mu ci zaɓe a wannan ƙaramar hukuma tamu. Da muke buƙata a wurin ku, a matsayin ku na dakarun yaƙi, a matsayin ku na wanda za ku jagoranci wannan kamfen na wannan ƙaramar hukuma, wanda shi mai girma kwamishina na ayyuka na musamman yake jagoranta. Kowa ya san irin credentials ɗinsa, kowa ya san cewa namiji ne wanda baya tsoro, wanda duk inda ya tunkara, da yadda Allah sai ya ga nasara ta samu a wannan wuri.
Ba wai ga iya Honorable Hafiz Ibrahim Kawu kaɗai ba, duka dai a wajen wancan taro shi ma Honorable Abubakar Zakar Fi'e ya tabbatar da naɗin da aka yi wa Kabir Muhammad Tarauni a matsayin shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓe a ƙaramar hukumar Taraunin a matsayin wata dama ta silashe dukkanin zaɓukan akwatunan da ke wannan yanki.
Wannan wanda aka ɗora wa nauyin jagorancin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe gogagge ne, kuma malami ne, kuma ya taɓa cin zaɓe a wannan ƙaramar hukuma har sau biyu. Ya wakilci wannan ƙaramar hukuma a matsayin ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma kamar yadda aka sani, ya kawo ƙudurori, ya yi aikace-aikace da yawa, yana da mutunci wanda za mu zagaya mu je mu roƙi mutane su zaɓi wannan jam'iyya. Wannan shi yasa kwamitin koli na wannan jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma, ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin koli, muka amince da shi da duk sauran waɗanda suke cikin wannan kwamiti domin ya jagoranci wannan kwamiti. Ina fatan daga yau gaba ɗaya za mu bazama zuwa yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma.
Honorable Abubakar Zakar PA kenan, ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Kano cikin jam'iyyar APC. Haka wannan batu yake ga kwamitin 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu da ke goyon bayan Gawuna Garo. Yayin zagayen kasuwannin da ke jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Muhammad Bello, an jiyo Alhaji Abu Bilal a lokacin da jirgin kwamitin ya sauka a kasuwar Dawanau na bayyana jin daɗin yadda 'yan kasuwar suka karɓi wannan tafiya hannu bibbiyu.
Muna yin godiya ga 'yan ƙungiyar Tinubu Gawuna Traders Association na kasuwar Dawanau. Ku yi haƙuri, abin da ya sa na ware su ne musu godiya shine wallahi ina tabbatar muku wannan kwamitin da gwamnati ta kafa, sample ɗin ku aka ɗauka aka yi wannan. Shine magana ta farko. Abu na biyu kuma, kasuwar Dawanau kasuwa ce ta Tinubu Gawuna da Murtala Sule Garo. Duk inda kuke yanzu ku ƙara aiki. Mun gode wa Allah, maganganun da muka zo muka gaya muku yanzu an tabbatar da su cewa gwamnati ta shirya za ta yi aiki da 'yan kasuwa 100%. Don haka abin da muke so shine aikin da kuka ɗauko kuke yi, to dan Allah a ninka. Babban abin da muke fata shine in duk wannan abin da muke sai an ci nasara za a amfane shi. In ba a ci nasara ba, ba za a amfana ba. Dan haka mu miƙe mu aiki, kuma mu ne muku godiya akan wanda kuka yi a baya, kuma muna roƙon ku ci gaba da yin na gaba.
Alhaji Abu Bilal kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu goyon bayan Tinubu Gawuna Garo. Da yake an ce ra'ayi riga, Bala Tijjani Inuwa komai da ruwanka ne yake ganin jam'iyyar PDP ta yi sa ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Musamman ma ganin yadda Muhammad Sani Abacha ya shirya haɓaka fannin noma da kasuwanci.
Yi musu albishir, ai zinariya ce Ubangiji Allah ya fito mana da ita. Ita ko nan zinariya ba kowa bace Alhaji Muhammadu Sani Abacha. Dan Ubangiji Allah ya ara masa ya zama gwamnan Kano, to za a samu ci gaba.
Ta fuska.
Na farko kasuwanci, noma da kuma samun zaman lafiya da faɗaɗa al'amura wanda za su inganta jihar Kano. Wani abun farin ciki ba na zan faɗa jama'a, manomi ne, ɗan kasuwa ne, matashi ne, gashi kuma lauya.
Idan ka faɗa haka, ta yaya al'ummar jihar Kano za su zaɓi ma jam'iyyar ta PDP sakamakon ana ganin tana cikin ruɗani, yau a ce wancan ne, gobe a ce wancan ne?
Shi Muhammadu Abacha ai ya bi tsari ne na demokaradiyya wanda ita ake yin ta. Ya fito takara fitar da gwani, an zo an zaɓe shi, ya bi ka'idodin da jam'iyya ta cika har Allah ya sa ya fito. Da ya fito kuma aka zaɓe shi, sai uwar jam'iyya take cewa a'a, ga wanda take so. To uwar jam'iyya ita za ta kakaba jama'a jihar Kano wanda suka ga ya dace shugabance su.
Amma baka ganin shi ma wanda ake maganar akan sa tuni ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun da take gaba?
Ita dama shari'a ai saɓani ce ta mai hankali. Idan ya je in shari'a ta tabbatar masa cewa shi ya ci, za ta bashi. Amma kamar mu yadda muka gani a zahiri, Muhammadu Abacha shi ya bi duk tsarin da ya kamata a ce an bi aka zaɓe shi.
Bala Tijjani Inuwa lakabin komai da ruwanka kenan cikin jam'iyyar PDP jihar Kano. Idan muka tsallaka yankin Kano ta Arewa kuwa, kamar yadda wasu ku suka sani, sanatan yankin Sanata Barau Jibrin ya cika alkawarin da ya ɗauka na kawo waɗansu jiragen ruwa ƙaramar hukumar Bagwai. Ƙaramar hukumar da ta jima tana fama da matsalar sufurin jirgin ruwan sakamakon hatsarin da ake yawan samu ga tsoffin jiragen.
Alhamdulillah, alhamdulillah, waɗannan jirage ne waɗanda aka kawo su saboda alƙawarin da na yi wa mutanen yankin lokacin da aka samu haɗarin jirgin ƙasa inda mutane da yawa Allah ya ɗau ransu. To shi ne Allah da ikonsa kawo waɗannan jirage domin su taimaka wajen harkar sufuri, kuma ta yadda insha Allah ba za su sake samun akwai irin abin da ya faru wancan lokacin ba.
Yaushe ne ake sa ran za a soma amfani da su?
Eto, a halin da ake ciki ana jiran ƙwararru waɗanda za su don su yi wa waɗanda za su dinga jan waɗannan jirage horo. Inda jirage na zamani manya da kowane zai ɗau mutum 30, kuma ana buƙatar sai an koyawa direbobin waɗannan jirage kafin su fara amfani da su. Muna sa ran waɗannan ƙwararru za su zo daga Legas a wataƙila ran Laraba ko kuma ran Alhamis, inda za a ɗau lokaci kamar sati ɗaya ko biyu wajen horar da waɗanda za su ke jan waɗannan jirage da kuma kula da su insha Allah.
Sai dai samun waɗannan jiragen ruwa daga Sanata Barau I Jibrin ya baiwa Musubahu Muhammad Makoda damar zuwa domin taya murna ga al'ummar yankin, musamman ma na dacen sanatan da yake kai kawon wajen ganin ya share musu hawayensu.
Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi wa 'yan Bagwai alkawarin cewar zai kawo musu jirgin ruwa na zamani. Yau ganin ido na jirgin ruwa na zamani wanda ake aiki da shi a China, wanda ake aiki da shi a Maliya, wanda ake aiki da shi a teku. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya kawo shi. Saboda haka babu abin da za mu ce sai dai san barka. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya duk wani ci gaba da zai kawo Kano ta Arewa ya kawo shi. Jami'a an yi mana a Kano ta Arewa, makarantu daban-daban an yi mana a Kano ta Arewa. Banda wannan, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi mana stadium a kowace local gama 13, wanda yanzu idan bal za ka yi ko motsa jiki ba sai ka fito cikin jihar Kano ba, a local government ɗinka za ka je ka yi shi. Banda wannan, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya kawo mana dandama dandaman titina, ga ayyuka na yashe gudanar ruwa na Kano ta Arewa. Duk wani ci gaba wanda ake yi wa a duniya, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi mana. Jirgin ruwan nan a gabana yan Kano ta Arewa aka tafi ajiye a kan shi a gabana a karamar hukumar Bichi. Yan Kwankwasiya suna taro suka yi jirgin ruwan nan, abin da suka ɗaga kai suka gani Barau Jibrin Maliya Senate, wallahi mutane suka cika, ana sai godiya, sai Maliya, sai Maliya. To saboda haka babu abin da za mu ce sai dai san barka. Wala mu yan Kano ta Arewa ba fitilaye ba ne ba. Mu yan Kano ta Arewa mun san wanda ya mana. Mu yan Kano ta Arewa, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya shi za mu yi.
Musbahu Muhammad Makoda kenan, shugaban direbobin 'yan sahu na karamar hukumar Makoda. Idan muka tsallaka yankin ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure kuwa, wakilin yankin Honorable Kabira Alasar Rumne ya yi rabon tallafi har na naira miliyan 125 ga waɗansu iyayen ƙasa, musamman ma daga tai da limaman yankin, wanda ya ce ya yi hakan ne duba da irin muhimmancinsu da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa ga cigaban al'umma.
An aike ni na kai sako kuma na dawo da sako. An aiki wani bai kai aiken ba, bai dawo da saƙon ba. Za mu fara rabon kuɗi naira miliyan 125 ba ɗin gushe. Muna da dagatai guda 65 tsakanin Ranar Kibiya da Bunkure. Kowanne zai tafi da kuɗi naira 30,000 domin limamai na masallatan Juma'a suna ƙarƙashin dagatai ne. Muna da su guda 117. Saboda yawansu na ce kowanne a bayi naira 20,000. Sai na ce su ma limamai, na'ibai da ladanai su 234 Na ce kowa a bashi naira 10,000 10,000. Akwai alarammomi, su ma muka ce a ba su naira 10,000 10,000. Bayan haka akwai iyaye na mata guda 1000, a ba su naira 10,000 10,000 na Rano Kibiya da Bunkure. Su ma ɗalibai sama da guda 600 za a ba su naira 10,000 10,000.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, ɗan majalisa mai ci kuma mai yi wa jam'iyyar NNPP takarar majalisar tarayya a yankin ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure. Shi ma dai ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar, wato Abba Kabir Yusuf, duka dai a wajen wancan taro. Ya ce wannan yunkuri na bada wannan tallafi da Kabiru Alhassan ɗin ya yi abin alfahari ne ga dukkanin al'ummar Kano, ba wai ga iya yankin kaɗai ba.
Na daɗe a siyasar jihar Kano, ban ga wanda ya yi takara, ya ci zaɓe, ya shiga majalisa, ya yi aiki tukuru, yake kuma bauta wa al'ummar irin wannan ɗan taliki. Na yadda Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai kishin al'ummarsa, mutum ne ɗan uwa wanda za a iya tafiya da shi. Ba kowane ɗan siyasa ne zai iya tara waɗannan mutane da ya tara a wannan guri ba. Babban jin daɗi na, tun da na fara daga can nake gaida masu girma daga tai, na kasa ganin ƙarshen su. Haka na taho rukuni rukuni nake gaida malamai. Tambaya nake yi, wai waɗannan bayan Allah a wannan gurin suke? Matasanmu da bayan Allah daga tai da malamai da mata da suka amfana da wannan tallafi, ina yi muku murna matuƙa.
Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar da babban Alhaji Sagagi ke ganin ta shirya feɗe biri har wutsiya, musamman ma ga batun ƙananan hukumomin jihar Kano da ɗan takarar gwamnanta ke yin falsafar kuɗaɗen da aka kashe.
Tun local government ɗin da muka shiga, ɗan takarar mu Abba Kabir Yusuf sai ya faɗi biliyoyin da aka ba wannan local government, saboda ku tabbatar mutanen nan ba abin zaɓe bane, mutanen nan ba abin abisu bane. Kuma ina so in tabbatarwa da 'yan Kano ta Kudu, musamman Wudil da muka shiga, mu ne muku godiya, mu ne muku fatan alheri.
Amma idan kana batun kuɗin da ake faɗa na ƙananan hukumomi, wani ba zai ce daga na gaba kan ga zurfin ruwa ba, ana zargin gwamnatin ku ita ce ta sabbaba wannan abu.
Duk wannan ba wannan bane. Ina so in tabbatar maka da cewa mutanen nan su suka lalata jihar Kano, su suka ɓata ƙasa. Mu gwamnatin mu alheri ta zo da shi. Kuma Kawu Sumaila, ina so in gaya maka cewa alheri ya zo maka da yardar Ubangiji, kai za ka zama ɗan majalisar dattijai a wannan ɓangare.
Ga isa kai musu kutse siyasar su, duba da kai ba ɗan wannan guri bane ba?
A ni gadan gaya ne ai, ka je ka tambaya a baka labari. Kuma ina so in gaya wa Kawu Sumaila, akwai wani bawan Allah, Alhaji Hassan mai fulawa Ɗorayi ƙarshen waya. Wannan Alhaji Hassan yana taimaka abubuwa na alheri. Ka nemo ni nemo shi, ya zo ka ga irin taimakon da yake wa jihar Kano da Kawu Sumaila da dukkanin 'yan takar.
Amma yana yi ne don a neme shi irin wannan abu?
Ni na je na gano, ni kuma idan jam'iyyar NNPP ne.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum a jihar Kano. Har yanzu dai muna cikin jam'iyyar mai kwandon kayan marmari da Mansur Hussaini Tilo daga karamar hukumar Garko ke yin godiya a madadin Injiniya Aminu Aliyu Wudil, ke aika saƙon godiya da bangajiya ga dukkanin waɗanda suka halarci bada tuta ga 'yan takarar wannan yanki.
A madadin Injiniya Amina Aliyu Wudil, tsohon kwamishina na hukumar Works and Housing and Transport, na yi bangajiya ga kafatanin al'ummar da suka halarci taron da aka gudanar na baiwa 'yan takarkarar mu tuta. Lallai haka ya tabbatar da cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso insha Allah zai samu shugabancin ƙasa, Kawu Sumaila insha Allah zai samu sanata na Kano ta Kudu. 'Yan takarkarar mu Kamila Ado Isa za mu tura shi wakilci na ƙaramar hukumar Wudil da Garko. Ali Manaja kamar ya ci majalisar tarayya ne, kamar yadda shi ma ka dage a ƙaramar hukumar ko insha Allah ya zama ɗan majalisar jiha, rantsuwa kawai muke jira.
Me yasa kake cewa rantsuwa kake jira? Kai ne kake magana da yawun al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da Garko?
Mu wakilan talakawa ne, abin da yake ƙara tabbatar mun da haka. Da ni kaina nakan ji cewa wayannan yan tsintsiyar fa lalle akwai tugu da suke shiryawa, amma ganin jama'ar da suka yi dafifi ai zaɓe ai riga an yi an gama. Mutane fa kamar tsutsa haka suka dinga fitowa ta ko ina karamar hukumar Wudil. Filin taron da aka ware dan a gudanar wannan taro ai bai ma ɗauke mutanen da suke ciki ba. Mutanen da suke waje sun haura mutanen da suke cikin wannan waje. Ai wannan ya isa a ce mun yi godiya ga Allah, jam'iyyar NNPP a Kano da ƙasa gabaki ɗaya insha Allah ita ce da nasara.
Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso a Northwest gaba ɗaya muna da yaƙinin cewa zai kawo ta, kamar yadda a can kudu ma da akwai jajirtattu wanda suke riƙe mana wannan tafiya.
Zagayawa kai ka tabbatar da 'yan Najeriya za su zaɓi jam'iyyar NPP ɗin?
Kudin arewan ina ne ba mu sani ba. Adamawa, Jigawa, Kano da Katsina. Ita kanta jihar mai girma Buhari ɗan takararmu ne zai kawo wannan jiha insha Allah.
Matashi Mansur Husaini Tilo kenan daga jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Garko. Daga ƙaramar hukumar Sumaila da ke makotaka da Garkon kuwa an je ɗan takarar majalisar jiha a yankin cikin jam'iyyar SDP Suwidi Nasir Ziyara. Yayin ƙaddamar da aikin ciki waɗansu gadoji da suka ɓalle a yankin na cewa ai wannan somin taɓu ne cikin irin alheran da ya tanadar wa ƙaramar hukumar Sumaila. Suwidi Nasir Ziyara kenan da ke yi wa jam'iyyar SDP takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Sumaila. Masu sauraro, a madadin Adam Suleiman Muhammad da ya shirya shirin kamar yadda aka ji shi da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihatu Yusuf Aji da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.